To madalla, yanzu lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya. To da farko ga muhimman kanunsu. 'Yan kwadago a Najeriya sun dakatar da zanga-zanga bayan ganawa da shugaba Tinubu. 'Yan sandan Amurka sun ce an yi harbi a cikin ginin majalisar dattawa da ke birnin Washington. Jakadan China a ƙasar Rasha ya ce NATO ta zama babban dalilin ta'azzarar rikicin ƙasar Ukraine. Yanzu kuma ga labaran da ke da ke. Ƙungiyar kwadago a tarayyar Najeriya na NLC da TUC sun sanar cewa za su tsagaita zanga-zanga domin su baiwa gwamnati damar cika alkawalan da ta ɗauka ma 'yan Najeriya. A ranar jiya Laraba ne dai ƙungiyoyin kwadagon a duk faɗin Najeriya suka fantsama cikin zanga-zanga da nuna ɓacin rai game da janye tallafin man fetur da kuma su manufofin gwamnati waɗanda suka ce hakan na gallazawa talakawa a Najeriya. Akan haka ne shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gayyaci shugaban NLC da kuma TUC domin tattaunawa da su a fadarsa a jiya Laraba. Bayan kammala taron, shugaban NLC ya shaida wa manema labarai cewa sun zanta da ɓangaren gwamnati, kuma a halin yanzu suna jira su ga kamun ludayin gwamnatin. A cewarsa, yana da muhimmanci su sanar da 'yan Najeriya cewa babban nasara da zanga-zangar ta samu ita ce yadda alatilas shugaba Bola Ahmad Tinubu ya gayyaci NLC ɗin da TUC domin ganawa da su a asirance. Ya ce mun tattauna akan muhimman bayanai akan abubuwa waɗanda suka taso bayan janye tallafin man fetur a Najeriya. Bayan haka mun tattauna muhimman batutuwa da suke da matuƙar muhimmanci akan yadda za a shawo kan lamarin, daga ciki har da tabbatar mana da cewa za a farfado da matatar man fetur ta Fatakwal, kuma za a fara aiki nan da watan Disamba. Ya ce a halin yanzu dai suna jira su ga kamun ludayin gwamnatin kan irin matakan da za ta ɗauka a kan wannan batu. Jakadan ƙasar China a Rasha ya tabbatar da cewa ƙungiyar tsaro ta NATO ta zama babban sanadin ta'azzarar rikicin ƙasar Ukraine. Yana mai cewa ƙawancen na NATO ya ruguza zaman lafiya a yankin tare da cusa rarrabuwa ta kawuna a tsakanin al'ummomi a cikin shekaru 30 da suka gabata. Kamfanin dalancin labaran TASS ya nakalto jami'in diplomasiyyar yana cewa ayyukan faɗaɗa samuwarta da ƙungiyar tsaro ta NATO take yi a yankunan gabashi da kuma ƙoƙarin girka makamai a wasu yankuna na gabashin nahiyar Turai, dukkaninsu abubuwa ne waɗanda suka haifar da ta'azzarar rikicin ƙasar ta Ukraine. Ya ce ko shakka babu, irin rawar da Amurka take takawa a cikin wannan al'amari ba abu ne mai kyau ba. Sannan kuma yana da muhimmanci ƙungiyar tsaro ta NATO ta gane cewa duk wani yamutsi da tashin hankali da zai iya aukuwa a gabacin nahiyar Turai ba abu ne da zai zama maslaha gare su ba, kamar da kuma ba zai zama maslaha ga kowa ba. To jama'a masu saurare, kada a sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. 'Yan sanda a birnin Washington na ƙasar Amurka sun bayar da rahotanni da ke cewa an ji ƙara harbe-harben bindiga a cikin ginin Majalisar Dattawan Amurkan da ke birnin Washington. Wani wakilin tashar talabijin ta RT daga birnin Washington ɗin ya bayar da rahoton da ke cewa yammacin jiya Laraba rundunar 'yan sanda ta Amurkan ta ba da bayanai da ke cewa an ji ƙara harbe-harbe a cikin ginin Majalisar Dattawan. Ya ƙara da cewa rundunar 'yan sandan wadda ke gudanar da aiki a cikin Majalisar Dattawan ta gudanar da bincike a kan lamarin, inda ta buƙaci waɗanda suke wurin da su samu faka a cikin ofisoshinsu. Idan kuna cikin gine-ginen ku a Majalisar Dattawa, to dole ne ku fake, domin kuwa akwai rahotanni da ke nuna da cewa akwai yiwuwar harbe-harbe, in ji 'yan sandan na Majalisar Dattawan a shafinsu na Twitter. Kuma rundunar 'yan sandan a Capitol ta kira ga waɗanda suke kewaye da majalisar da su bi umarnin tsaro. Rundunar 'yan sandan da ke Capitol ta bayyana cewa jami'anta suna gudanar da bincike a cike da wajen ginin na Majalisar Dattawan domin amsa wani kira wanda suka ji wanda aka bugo ta lambar 911, wanda kuma mai magana da yawan hukumar 'yan sandan ya bayyana cewa ga dukkanin alamu waɗanda suka yi harbe-harben ne suka yi kiran. Kafofin yaɗa labaran Amurka sun rawaito cewa 'yan sandan birnin Washington su rufe ginin Majalisar Dattijan tare da hana shiga da fita a cikin lokacin da ake zaman fargaba.
Akan barazanar da ta biyo bayan yiwuwar harbe-harbe a cikin gina majalisar. Dakarun kare juyin juhalin musulunci na Iran suna ci gaba da gudanar da atisayi a cikin tekun Fasha. Tun a jiya Laraba ne dai dakarun kare juyin halin suka fara gudanar da wani gagarumin atisaye a cikin tekun Fashan domin zama cikin shirin kota kwana wajen kare tsibiran ƙasar da suke cikin tekun. Tashar Al'alam ta bayar da rahoton cewa a yayin wannan atisaye ana guda wasu nau'o'in makamai da Iran ɗin ta kera, waɗanda suka hada da makamai masu linzami waɗanda ake harba su daga jiragen ruwa na yaƙi. Baya ga kuma ana gwada wasu jiragen yaƙi marasa matuƙa da Iran ɗin ta kera masu kai harin kunar bakin wake, kamar kuma ake gwada wasu jirage marasa matuƙa na leƙen asiri da ake sarrafa su daga tazara mai nisa. Babban kwamandan dakarun IRGC, Janar Hussein Salami, a inda yake gabatar da jawabi a gabar ruwan ƙasar Iran ɗin da ke tekun Fasha a jiya a lokacin fara atisayen, ya bayyana cewa babbar manufar atisayen da ita ce ƙara zama cikin shirin kota kwana domin kare tsibiran ƙasar ta Iran guda uku waɗanda suke cikin tekun Fasha daga duk wata barazana. Kuma a cewarsa hakan baya nufin wata barazana ce ga wata ƙasa da ke yankin, bilhassali ma hakan sako ne na zaman lafiya da kuma tsaro. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.